Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah ya rubuto takarda, ya ce a taya shi da addu'a, wannan masallaci yana neman jari da zai fara yin kasuwa daga bakin ku mai albarka. Allah ya baka nasara, Allah ya baka dacewa. Duk wanda yake neman wani abu da zai jalabta a rayuwarsa, Allah ya sare masa, Allah kuma ya taimaka masa. Shi ma wannan ya ce kasuwancin zai fara, yana buƙatar a yi masa addu'a akan jarin da yake nema. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, ya ba ku dacewa. Wannan ma ya ce a yi masa addu'a, ba shi da lafiya, yana roƙon ‘yan uwan wannan majalisi su mai addu'a. Ya Allah ya maka arzikin lafiya ya kuma warkar da kai. Wannan ma ya ce yana buƙatar a taya shi da addu'a da akwai wata yayarsa da suka samu saɓani da mijinta, cewa Ubangiji ya daidaita su. Allah ya daidaita su, Allah ya yi musu dukkan damuwansu. Wannan ya ce ya samu sallah raka'a uku, zai ci kwato raka'a ɗaya, amma limamin da yake bi rafkanuwa ta kama shi a raka'arsa ta farko, alhali shi kuma mamun da ya zo ya bi shi sallah daman ba da shi aka yi raka'a ta farkon da aka samu rafkanuwan ba. Ma'ana matsalar da aka samu baya ciki, shi daman raka'a uku ya samu, kuma a raka'ar farko limamin ya samu rafkanuwar tasa. Don haka bayan ya yi sallama sai ya yi sujjada ba'adi shi liman ɗin. To shi kuma ya tashi ya ci kwato raka'arsa, ya ce yanzu shi ma sai ya zo ya yi wannan sujjada ba'adi duk da ba da shi aka samu wannan rafkanuwa ba. Ai ƙwarai kuwa da gaske, tunda ka samu ladan jam'i da ka bi liman, ai duk abin da liman ya jawo kai ma ya shafe ka. Kamar yadda kai ma za ka je kai wata barnar ko wani kuskuren, liman ɗin ya ɗauke maka. Ba mun ce liman yana ɗauke wa mamu sunnar da ya jefar ba? Da haka lalle za ka yi wannan sujjada tare da liman, ko in ce bayan liman ya yi, kai ma in ka zo sai ka yi. Wannan shine magana mai inganci cikin maganganun malamai. Wannan bawan Allah yake cewa yana kasuwa, amma yana kusa da wani masallaci da ainihin limamin dai ba ɗan sunna ba ne ba, ya tabbatar ɗan bid'a ne kuma bai iya sallah ba, yana kuskure a wajen karatun Fatiha, kuma ga bala'in gaggawa. Ya ce an gama lissafawa duk sallolinsa ba sa wuce minti 4 gaba ɗaya. Ya ce sun gama lissafawa. Ya ce kuma an tabbatar da kurakuransa, amma wanda suke manya a wurin ba sa iya masa magana tunda ya daɗe yana yi. To wai shine wai ya rubuto mu wai takarda, wai duk da waɗannan abubuwan wai ya halatta ya je ya ta bin sallah? To wai ka je ka bi shi ba, ba ka da hankali ne. Kana gani yanzu zaka tafi Kaduna ko zaka shiga Lagos, ka je ka tarar da matacciyar mota mara kyau, direba bai iya ba, ga munin mota, kawai sai ka je ka tambaya wai na iya shiga wannan mota? Baka da wani uzuri. Kar ka bi shi sallah, ka nemi wani ku yi jam'in ku a gefe, ko ka tafi wani masallacin wanda ba shi ba. Bari in gaya muku wani abin da ba a yin afuwa a kansa. Duk mutumin da bai iya karatun Fatiha ba, kar ka yadda ka bi sallah. Ka ji da kyau, duk sakacinka, ka san akwai wasu yadda ka san tasha haka suka mai da sallah, su ko ina shiga kawai suke, duk wanda ya samu kawai zai bi shi, ba ruwansa ya iya ibada ko bai iya ibada ba. Wallahi duk wanda yake sallah bai iya Fatiha ba, bai da sallah. Wannan malamai suka faɗa. Kai ma idan ka je ka bi shi, ka san bai iya karanta Fatiha ba, ka je kai ta bin saboda gargajiya, saboda al'ada, to kai ma ka san sallar ka lalace take. Kuma duk wanda suka bi shi suna sane bai su sa ya gyara ba, su suka yi wa kansu. Ai ma za ka yi sakaci akan wani abu, ai ba za ka yi sakaci akan sallah ba. In daga nan zuwa Kurna ne za ka je ka dawo, wallahi gwanda ka je, shi maka alheri. Kuma in ya maka nisa, ai kana da uzuri, kai sallar ka a shagon ko kai sallar ka kai da wani, ko in sun idar da sallah ka je kai jam'in ka ko biyu ko uku, kana da uzuri. Kar ka kuskura ga rashin iya Fatiha ga bid'a, abu biyu duk kuma ka je ka hada ka bi shi, ai ba daidai ba ne ba. Shi matsalar dan bid'a fa da kake ganin sa, in ba ana nuna masa yana bid'a ba ne ba fa daina zai ba.
Wallahi za su ɗauka akan daidai suke shari'a ne. Ya kamata ya san cewa abin da yake ya saba wa annabi ba daidai ba ne, kuskure. Kuma ita sallah dan me za a mai da ita gargajiya? Kurin mutum ya zo yana barna wai wai dan ya daɗe yana a tabinsa. Wani masallacin za ka ga mutane sun fi 100 a bayansa, amma Allah bai iya sallah ba. Akan me? Don dalili ba ku da uzuri ko a wajen Allah. Kar mutum ya je jefa sallarsa cikin haɗari. Bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Ka je ka kabbara sallar kai ɗaya ka yi ingantacciya, shi fa maka alheri akan ka je ka bi wanda bai iya sallah ba. Kuma annabi ya faɗa a hadisi, duk wanda ruku'insa bai cika ba, sujjadarsa bata cika ba, ko ya yi sallah Allah baya karɓa. Jifansa ake da ita, tukuikuye sallar ake a gulla masa ita a fuska, sallar ta zage shi ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. Duk wannan nusus din ba su ishe ka ba, sun ishe ka ka gane hadarin ka je ka bi wanda bai iya sallah ba. Allah ya mana afuwa. Na'am? Na'am.
Malam, mutumin da zai yi tasbihi ya tuna wa liman ya yi rafkanuwa.
Na'am.
Sai shi ma ya rafkana ya faɗi wani abu da ba tasbihi. Misali ya ce ya salam.
Eh, maimakon ya yi.
Maimakon ya yi tasbihi.
Liman ne ya rafkanuwa a sallah. An koya mana me za mu yi wa liman gyara idan ya rafkanuwa, shine subhanallah. Ko ba ka ba ne? At-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisa. In mata ne za su yi haka da bayan hannu, ba haka haka ba. Saboda wannan tafin mace haka yana da zaki, yana da fitina, to ba a yin haka haka in mace ce, sai a yi mai ta baya haka, ta baya haka. An gane? In namiji ne kuma zai yi mai, zai subhanallah. To shi bai ce subhanallah ba, sai ce ya salam. Bai rafkanuwa, ya yi rafkanuwa kenan. Ya yi, ya tunatar da liman ɗin, in ya gane ya gyara ya yi. To shi ma ya rafkanuwa don ya yi ziyada a cikin sallah abin da ba a ce ya faɗa ba. To amma irin wannan kuskuren liman yana ɗauke masa. An gane ko? Aka ce sahul ma'mum yahmiluhu al-imam. Rafkanuwan mamu liman yana ɗauke masa, sai dai in shi mamu rukuni ya jefar. In mamu ya jefar da rukuni, to liman bai isa ya ɗauka ba. Duk wanda ya wullar da raka'a ɗaya, to ba za a ce liman ya ɗauke masa ba, ba a yi. An gane wannan? To Allah ya ganar da mu. Yanzu ake sanar da mu, wallahi ɗaya daga cikin yan uwa da muke tare da shi a nan, salloli duka guda biyar da ibadu da ake da Ramadan, Allah ya masa rasuwa, shine dan uwa Alfa Mudassir. Alfa Mudassir wani bawan Allah ne Bayarabe, daga Osun State yake ko? Alfa ya daɗe tun da aka yi masallacin nan. Mai walda ne, da yana walda a nan. Ya gama zamansa a nan, wata rana iyalinsa suka sa ya koma, ya koma ya sake dawo, ya ce malam ba zan iya zama a garinmu ba, ya dawo nan. Wallahi Alfa a nan yake zama, kwana ne kurin baya masallacin nan. Ga sallah, ga karatun Qur'ani, ga ni dai a iya sani na ban taɓa ganin mutum bayarabe wato mai ƙoƙarin ibada. Shi ba ilimin addini ne da shi ba, amma fa akwai ibada. Duk Litinin ɗin duniya bawan Allah ne yana azumi a masallacin nan, kuma duk Alhamis yana azumi. Sannan sallah a wajensa, sallah da zikiri da ambaton Allah da karatun Qur'ani. Alfa Mudassir kun san shi, wani baki dogo haka mai gemu. Yau ɗin nan aka aiko mana ya rasu a garinsu. Abun mamaki, yanzu nake tunawa bai wuce 'yan kwanaki ba na ga wayarsa ya kira ni wallahi. Kuma ga zumunci fa, in ya tafi ya daɗe, ce malam ba ku neman mu ne, ce kai haƙuri Alfa, wallahi muna sane da kai. Mutum ne mai ibada sosai sosai, yana da yarbancinsa sosai, duk bikinsa na yarbawa zai je a yi da shi duka. Amma fa a nan masallacin shine shara, shine goge gilashi, shine duk abin da ka sani na ibada a gurin nan. Inda masallacin ne yana magana yau da yayi kuka saboda mutuwan Alfa. Allah ya ji kansa. Dan uwanmu ne sosai fa. Wannan ababen saka takalmin da kuke gani na waje shi yayi su. Wannan karafunan da kuke sa takalmi shi yayi su. Duk wani aiki na walda a masallacin nan duk shi yake.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Ya yi shekaru ba tun farkon buɗe masallacin da muna tare da shi. Yawanci ma abota sallah anan kamsalawat sun san shi. Fatan mu Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa dan aljanna ne. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tada wakilci daga wannan masallaci a je har garin su a yi masa ta'aziyya bi mashi'atillahi ta'ala. Kuma muna mika ta'aziyya ga yan uwa, ga ɗaya daga cikin malamai, liman na'ibin masallacin Alfurqan, Malam Aminu Labirari, shi ma da Allah ya masa rasuwa mautul fuja jiya. Shi ma irin karatun nan da ake yi, an kafa masa teburinsa a masallacin Dorayi, ɗalibansa sun zo sun ɗauko kyamara za su kafa masa. Ya ma zo masallacin, ya ma tsallaka titi ko wani abu ya siya, sai jikinsa ba daɗi. Shikenan ya je gida, ko an kai shi asibiti ko an dawo da shi ko za a kai shi, kurin sai ya faɗi. Yana faɗuwa ne ya mutu. Limam, Imam, wallahi mutum mai himma, mai ƙoƙari, Malam Aminu. Allah ya fi masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa dan aljanna. Duka irin waɗannan mutuwa jama'a, ga mumini, ga mai imani, jan kunne ne ake masa. Shi Allah ba ruwansa da ibadarka, da himmarka, da ƙoƙarinka, kawai lokacinka in ya zo ɗauke ka zai. Kukan da za a yi, a'a bai kamata a ɗauke ka yanzu ba, a'a ba ruwan Allah da wannan. To shi yasa ake so kullum mu zama cikin shiri, kullum ko yaya ka kimtsa kawai, ka komai zai iya faruwa. Nawa ne suka mutu babu ciwo? Nawa ne suna da ciwon mutuwar bata ɗauke su ba? To kuma irin wannan mutuwa ita ce mutuwar da Annabi yake neman tsari, Allahumma inna na'udhu bika min mautil fuj'a. Allah ka raba mu da mutuwa unexpected, mutuwa da za ta zo mana ba mu shirya ba. Allah ka kare mu, Allah ka samu cikin imani, Allah ya ji kansu, Allah musu rahama, Allah ya fi mana. Bari mu dakata anan insha Allah. Na'am, na'am, ban ji ba. Eh na'am, me kake cewa? Masu aure guda biyu, tsakanin miji da mata. Sai ya ce wa matarsa in kin sake fita a bakin aurenki, eh, sai ta fita. Ban ji ba. Da ya dawo ya ce kin sallama kanki. Na'am. Yanzu waye mai fatawar, mijin ne ko matar? A'a, ai baka gane me nake nufi ba. Yanzu waye turo ka tambayar, mijin ne ya turo ka? Oke, yar wanka ce. To shikenan. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya sauke. To Allah ya sauke. Miji yakan iya cewa matarsa in kin fita daga gidan nan a maimakon aurenki, da niyyar ya tsoratar da ita, dan iyakacin abin da zai iya tsoratar da ita da shi shine ta ji tsoron kada aurenta ya mutu, amma la'alla ba yana nufin saki ba ne. Ka ji ɗaya? Kenan idan mijin ya gaya wa matarsa in kin je gari kaza ko unguwa kaza a maimakon aurenki, to a nan ba wanda ya isa ya ce saki ne, shi mijin ne ya kamata ya tabbatar yana nufin ya fa sake ta ta sako, sai ya bi da takarda ya tabbatar. To wannan kes ɗinka na biyu shine kuma da ya dawo sai ya daɗa cewa kin sallami kanki. Yawwa, kin sallami kanki ma ba saki ba ne. Ai mace ba ta sallaman kanta, ai mijin da ya kawo ta shi ke sallamanta. Don haka duk barazana ce kurin ko kuma jahilci. To kawai abin da za ku yi, tunda kai siriki ne, ku je ku ritsa shi, ku ce da kace in kin fita a maimakon aure ki, kana nufin ka sake ta? Da ka dawo ka daɗa cewa kin sallami kanki, kana nufin ka sake ta? In kana nufin ka sake ta, rubuta takarda ka tabbatar mana cewa kana nufin ka sake. Ya ce eh saki nake nufi, shikenan ta sako. In ya ce a'a kawai ni nayi ne dan kattai, to ba saki ba. Ka gane karatun? Kenan zancen yana hannun mijin har yanzu. Kin sallama kanki ba saki ba ne. Fita ki bar gidan nan a maimakon aurenki in kin fita ba saki ba ne. Ba ni ba ke ba saki ba ne. Ke ba matata bace ba saki ba ne. Kin haramta a gare ni ba saki ba ne.
Duk waɗannan kalmomin sai in ya ce ya sake ta. Ina fatan kana fahimta. Yanzu ya ce kin haramta gare ni, yana nufin na kwana 2. Kin haramta gare ni yana nufin a yau kawai. Don haka shi zai yi bayani. Tunda yanzu ku ne kuka damu da auren, kuke son auren, kaga sai ku je ku neme shi kenan. Haka ne? Ya kai shiru? Kaga ai da ya damu da auren shi zai zo ya tafatawa. Shikenan dai yanzu kawai ya faɗa in ya sake ta yana nufin saki ne, ta saku. In ya ce ba ina nufin saki ba ne, ina fatan kana fahimta, ba ta saku ba. Yanzu nan masallacin wani ya zo ya same ni, yayi ta bala'i wa matarsa, na rantse da Allah in kika yadda kika fita daga gidan nan a bakacin aurenki. Yana fita ta fita. Da ya ga ta fita da gudu ya dawo ya rungumo ta ya dawo da ita. Ka gane? To kaga a nan shi da kansa baya son. Mana ya zo yana so ya dawo da ita ne kuka hana? An yadda na uku ne, amma ya zo ya yi magana ne mijin? Eh.
Ni ne masa tambaya da tsakani da Allah ya gaya miki, shi dai bai ce ya sake ta.
Eh.
Amma dai ya ce kin sallami kanki.
Shikenan ba saki ba ne, ba saki ba ne.
Idan kuma mutum ya ce idan kin wani ƙarin bugu ba
Idan wai wani ya ce in wani ya ƙara biyo muke waya bakacin aurenki, shi ma dai ba saki ba ne. Ƙwarai kuwa, sai in an yi abun ya zo ya ce yana nufin ya sake ta. Da yawa mazan suna faɗan haka ba sakin suke nufi ba, sai kaga sun zo suna ta fatawa. Wallahi malam ni dai ranar na yi ne don in tsoratar da ita, kaga matan zamani kuma sai da ta fita.
Ina wace ne malam bara bakwai.
Eh, ka je ka maida masa matarsa kawai. Eh, insha Allah ba saki ba ne. Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.